I am sorry to say, zan bada wannan labari. Mata ce mijinta ya hana ta sana'a inda muka faɗa haka. Suna da ɗaki, ɗaya ɗaki a nan falo, a nan da ɗaki a nan, suna da kitchen da toilet. Yaran su maza da mata, mata suna kwana a ɗakin maman, mazan suna kwana a falo, baban da maman suna kwana a ɗaki a nan. Sai tashi aure, sai ya ce matan su fito daga ɗakin maman, shi zai zama ba shi da ɗaki. Yara maza su kwana a gefen falo, mata su kwana a gefen falo. Matan ta ce ba yi ba. Kafin nan na tuna ni Juwairiya ni na bata kuɗi, na ce ta fara business. Ta ce mu ya za ta yi ba in ya gani kaza kaza, na ce ki ɗauki kuɗin ki ba ma wata ƴar uwarki ko wata ƙawarki ana juya business. Wallahi business har ya girma. Ta gina gida da kuɗin business, ta yi two bedroom flat, ta yi single ɗaki room and parlour da shi, tana sa kayan business ɗinta a nan, a nan kuma tana sa me yake da suna, tana sa ƴan haya. Ana nan ana nan akan wannan sai ya sake ta. Ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ƴan Najeriya ba ce. Ba ta da uwa, ba ta da uba, ba 'yan Najeriya ba ce. Ina jin su uku ne aka haifa, biyu suna garin su Sudan. Wannan ɗin tana da haka ya mata. Ta yi sujudu shukur, ta gode wa Allah. Ta kira ni, ta yi kuka, kukan fitan hankali. Ta ce yau Allah ya mun rana. Wallahi ta tashi, ta tafi ta je ta zo na wannan gidan. Tana business ɗinta, yaranta sun san inda suke, kun sani ne, but ta canza waya, layi bai tashi garinta ba sai after 2 years. After 2 years, kusa ne faru da ya ga ta faso a gari, tana nan ta tafi islamiyan ta kusa da gidansu, tana ɗan aikin ta yi waye, yaranta su zo suna da buƙata ta musu ta yi waye. Da ya ganta, kun san namiji, sakan amaryan yayi. Ya dawo fara tsuguna da gwiwa Allah. Sakan amaryan yayi, ya fara tsuguna da gwiwa yana roƙonta, yana ta roƙonta. I am sorry to say, zan bada wannan labari. Mata ce mijinta ya hana ta sana'a inda muka faɗa haka. Suna da ɗaki, ɗaya ɗaki a nan falo, a nan da ɗaki a nan, suna da kitchen da toilet. Yaran su maza da mata, mata suna kwana a ɗakin maman, mazan suna kwana a falo, baban da maman suna kwana a ɗaki a nan. Sai tashi aure, sai ya ce matan su fito daga ɗakin maman, shi zai zama ba shi da ɗaki. Yara maza su kwana a gefen falo, mata su kwana a gefen falo. Matan ta ce ba yi ba. Kafin nan na tuna ni Juwairiya ni na bata kuɗi, na ce ta fara business. Ta ce mu ya za ta yi ba in ya gani kaza kaza, na ce ki ɗauki kuɗin ki ba ma wata ƴar uwarki ko wata ƙawarki ana juya business. Wallahi business har ya girma. Ta gina gida da kuɗin business, ta yi two bedroom flat, ta yi single ɗaki room and parlour da shi, tana sa kayan business ɗinta a nan, a nan kuma tana sa me yake da suna, tana sa ƴan haya. Ana nan ana nan akan wannan sai ya sake ta. Ba ta da uwa, ba ta da uba, ba 'yan Najeriya ba ce. Ba ta da uwa, ba ta da uba, ba 'yan Najeriya ba ce. Ina jin su uku ne aka haifa, biyu suna garin su Sudan. Wannan ɗin tana da haka ya mata. Ta yi sujudu shukur, ta gode wa Allah. Ta kira ni, ta yi kuka, kukan fitan hankali. Ta ce yau Allah ya mun rana. Wallahi ta tashi, ta tafi ta je ta zo na wannan gidan. Tana business ɗinta, yaranta sun san inda suke, kun sani ne, but ta canza waya, layi bai tashi garinta ba sai after 2 years. After 2 years, kun samu ne faru da ya ga ta faso a gari, tana nan ta tafi islamiyan ta kusa da gidansu, tana ɗan aikin ta yi waye, yaranta su zo suna da buƙata ta musu ta yi waye. Da ya ganta, kun san namiji, sakan amaryan yayi. Ya dawo fara tsuguna da gwiwa Allah. Sakan amaryan yayi, ya fara tsuguna da gwiwa yana roƙonta, yana ta roƙonta. I am sorry to say, zan bada wannan labari. Mata ce mijinta ya hana ta sana'a inda muka faɗa haka. Suna da ɗaki, ɗaya ɗaki a nan falo, a nan da ɗaki a nan, suna da kitchen da toilet. Yaran su maza da mata, mata suna kwana a ɗakin maman, mazan suna kwana a falo, baban da maman suna kwana a ɗaki a nan. Sai tashi aure, sai ya ce matan su fito daga ɗakin maman, shi zai zama ba shi da ɗaki. Yara maza su kwana a gefen falo, mata su kwana a gefen falo. Matan ta ce ba yi ba. Kafin nan na tuna ni Juwairiya ni na bata kuɗi, na ce ta fara business. Ta ce mu ya za ta yi ba in ya gani kaza kaza, na ce ki ɗauki kuɗin ki ba ma wata ƴar uwarki ko wata ƙawarki ana juya business. Wallahi business har ya girma. Ta gina gida da kuɗin business, ta yi two bedroom flat, ta yi single ɗaki room and parlour da shi, tana sa kayan business ɗinta a nan, a nan kuma tana sa me yake da suna, tana sa ƴan haya. Ana nan ana nan akan wannan sai ya sake ta. Ba ta da uwa, ba ta da uba, ba 'yan Najeriya ba ce. Ba ta da uwa, ba ta da uba, ba 'yan Najeriya ba ce. Ina jin su uku ne aka haifa, biyu suna garin su Sudan. Wannan ɗin tana da haka ya mata. Ta yi sujudu shukur, ta gode wa Allah. Ta kira ni, ta yi kuka, kukan fitan hankali. Ta ce yau Allah ya mun rana. Wallahi ta tashi, ta tafi ta je ta zo na wannan gidan. Tana business ɗinta, yaranta sun san inda suke, kun sani ne, but ta canza waya, layi bai tashi garinta ba sai after 2 years.
After 2 years, kusa ne faru da ya ga ta faso a gari, tana nan ta tafi islamiyan ta kusa da gidansu, tana dan aikin ta yi waye, yaran ta su zo sa da bukata ta musu ta yi waye. Da ya ganta, kun san namiji, sakan amaryan yayi. Ya dawo fara tsuguna da gwiwa. Allah, sakan amaryan yayi, ya fara tsuguna da gwiwa, yana roƙonta, yana ta roƙonta. I am sorry to say, zan bada wannan labari. Mata ce mijinta ya hana ta sana'a inda muka faɗa haka. Suna da ɗaki ɗaya, ɗaki a nan, falo a nan, da ɗaki a nan, suna da kitchen da toilet. Yaran su maza da mata, mata suna kwana a ɗakin maman, mazan suna kwana a falo, baban da maman suna kwana a ɗaki a nan. Sai tashi aure, sai ya ce matan su fito daga ɗakin maman, shi zai zama ba shi da ɗaki. Yara maza su kwana a gefen falo, mata su kwana a gefen falo. Matan ta ce bara yiwu ba. Kafin nan na tuna ni Juwairiya ni na bata kuɗi, na ce ta fara business. Ta ce mu ya za ta yi ba in ya gani kaza kaza. Na ce ki ɗauki kuɗin ki ba ma wata ƴar uwarki ko wata ƙawarki, ana juya business. Wallahi business har ya girma, ta gina gida da kuɗin business, ta yi two bedroom flat, ta yi single room and falo da shi, tana sa kayan business ɗinta a nan, a nan kuma tana sa me yake da suna, tana sa yan haya. Ana nan, ana nan akan wannan sai ya sake ta. Ba ta da uwa, ba ta da uba, ba 'yan Najeriya ba ce. Ba ta da uwa, ba ta da uba, ba 'yan Najeriya ba ce. Ina jin su uku ne aka haifa, biyu suna garin su Sudan. Wannan din tana da haka ya mata. Ta yi sujudu shukur, ta gode wa Allah. Ta kira ni, ta yi kuka, kukan fitan hankali. Ta ce yau Allah ya mun rana. Wallahi ta tashi ta tafi, ta je ta zo na wannan gidan, tana business ɗinta, yaranta sun san inda suke, kun sani ne, but ta canza waya, layi bai tashi garinta ba sai after 2 years. After 2 years, kusa ne faru da ya ga ta faso a gari, tana nan ta tafi islamiyan ta kusa da gidansu, tana dan aikin ta yi waye, yaranta su zo sa da bukata ta musu ta yi waye. Da ya ganta, kun san namiji, sakan amaryan yayi. Ya dawo fara tsuguna da gwiwa. Allah, sakan amaryan yayi, ya fara tsuguna da gwiwa, yana roƙonta, yana ta roƙonta.